Zababben gwamna wanda aka samu akasi, aka ce ya haƙura don mun ci gwamna. Da kuma aka je aka yi, aka ce Allah na nan ya bari, Allah baya bacci, Allah zai saka masa. To tafi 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 tafi, ga wani al'amari da Allah ya kawo shi, ya zama uban gwamnoni. To ba za mu rena wannan baiwa da kuma ni'ima da Allah ya yi maka ba, da kuma Allah ya kawo mana kai a matsayin jagora na wannan jam'iyya. To mun ji daɗi saboda an kawo mana wanda ya san tafiyar, an ce shi ne kan jirgin. To magana tuntube babu, saboda shi ya san hanyar. Duk wanda ya san Profesa Nentawe Yilwatda, mutum ne wanda ya taso a cikin gwagwarmaya, ya kuma goge, dan shi a cikin 'yan gwagwarmaya shi gogagge ne, wanda kuma ya saba mu'amala da mutane daban-daban, da bakar fata da farar fata da shuɗi-shuɗi da wake-wake, kuma a zauna lafiya da shi. Don a cikin mutanen da suke ake yin ranting a cewa masu neman zaman lafiya a Najeriya kaf, zan iya cewa ma Afirka, an sa Nentawe a ciki. Wannan Allah ne ya yi, ko babu wanda zai goge wannan. To mu muna alfahari da hakan da Allah ya kawo ka nan, don kafin ya zo nan, inda aka ɗauka aka bashi, cewa aka yi a bashi gurin jin kai. Ka san duk wanda aka ɗaura aka ce a bashi gurin jin kai, an tabbatar mai jin kan ne. Wannan abu ya sa na yi ma 'yan jam'iyya murna, na yi ma jam'iyyar APC farin ciki da samun ka a matsayin shugaba. Ni ya Excellency, tun kana gwamna ka, tun kana takarar gwamna ka san har ka ci gwamna, aka zo aka yi murɗa-murɗa, kuma aka zo shari'a ma ta ba da dama kai din ne. Amma aka yi wani tudu wani gangare, aka ce, "Profesa, ka yi haƙuri." Wallahi bai musa ba, ya ce, "Na haƙura." Mu magoya baya da irin mu irin muka ce, "Saboda me za mu haƙura? Ba mu yadda ba." Ya ce, "Ai duk abin da Allah ya tsara ba za a kawo da shi ba, mu jira mu ga abin da Allah zai yi." To wallahi tun kan ya zo nan, abin da Allah ya yi, ko shi gwamnan sai dai zai duka nan ya ce a zo a jikan wasu. To yanzu kuma in ka je ofis ɗin shi ko gidan shi, convoy convoy da suke yin parking, suna cewa ya dawo ko bacci yake yi. Allah ne kawai yi wannan, ba kuma za ka hana ba. Dan kai na dan maka wannan, na dan yi musu wannan shimfiɗa ne dan su san da wa suke mu'amala ko da wa za su yi. Wannan babban mataimaki ne a gurin mai girma Profesa, kuma dan uwa ne. Kuma wannan mutumin cikin dare da rana mukan taso shi, in abu ya taso mu ce ya gaya ma oga hidimar jam'iyya. Ka san a cakuɗa a cakuɗa sai jam'iyya, kuma a ganka a tebur ɗaya, to sai jam'iyya. To shi ne muna maka maraba da wannan zauren taro, Ya Excellency. A yadda muka sani a wayanmu dai, idan siyasa ta doso, inda ake aiki tsayawa yake a ce aikin siyasa za a ci gaba da yi. Abin Bola Ahmed Tinubu, tun da ya san ya danka ma kan jirgin, sai ya ce ka riƙe masa siyasar, shi kuma ya ci gaba da cika alkawarin da ya wa 'yan Najeriya. Wannan babban nasara ce a gurinka, a gurinmu, a gurin duk wannan Najeriya mai kishin Najeriya. To ran kai ne, mu dai wannan ƙungiya da muka yi, ƙungiya ce wanda muka kafa da manufofi guda biyu zuwa uku. Manufofin mu a nan gurin, ranka da dai, ana yin siyasa da 'yan fim, ana yin siyasa da 'yan fim, ana yin siyasa da mawaka a da sauransu. Amma idan an tafi, wallahi ko hayakin ba ma gani. Shi yasa wasu suke kuka da wannan. Da na gaya wasu, to mu canza tsari mana.
Mu je mu ba da gudunmuwa mu ma. Idan Allah ya sa an kai gaci, yadda ake ma kowa a tagomashi, mu ma a samu a ciki. Na ce to wannan abun kai kadai za a iya gaya ma, saboda kai ne duk wanda ka ce masa daga yau zuwa magariba kan kai fitsari to wani ba. In ba akwai maganin hana fitsari ya ga mashi, saboda ya san jam'iyya ce, ita kuma jam'iyyar asibiti ce. In baka zo ba za a kawo ka, in ba a kawo ka ba za ka zo dubiya, in baka zo dubiya ba a ga duba ka. To yanzu mu muna cikin tsakiyar asibiti kuma Allah ya taimake mu, lafiyar mu lau. Amma nan kada muna buƙatar koto. Koton nan ko ba wai na wanda za mu ci abinci yau ko mu ci gobe, a'a. To ya Excellency, mun kawo kanmu da baiwar da Allah ya mana da basirar mu wa jam'iyyar APC. Mun yi magana da kai a matsayin mun yi magana da shugaban ƙasa. Saboda babu abin da za mu faɗa a nan bai je gurin shugaban ƙasa ba, inda wanda zai amfani jam'iyya ne. Shi yasa ya gamsu yadda za ka iya. Excellency, duk abin da za a ba da gudunmawa da abin da wanda ke damun mu yanzu na cewa muna APC, to ka san cin mutunci da sama ta ƙasa, zagi nan, suka nan, amma duk ba mu damu ba, saboda mu mun fahimci gaskiyar. Ni na fahimta, yawancin mu nan duk wasu na siyasa, amma ni na gazarin mutanen nan na ce su ma su je su gaya mutane abinda na faɗa sab wanda bai yadda ba kai zo, kuma suka yadda suka zo. Shi sa ba na haufi, ba na shakka a cikin nan ba za ka ce za ka rasa barguru ba, amma mu a nan mun cire barguru, wani ma ya ƙara fitowa mun cire.